Abin da ya kamata yi a kansa. A lissafinsa ya bar duniya, ya yanka hannuwansa da jikinsa gaba ɗaya ya musu gunduwa-gunduwa. A lokacin da ya hulla shi cikin ruwa, a lissafinsa ya mutu. Ashe yana nan a raye. Ya dawo zuwa wannan gida. Matata ya riga ya aikata, ya zama mai laifi, ya zo ya same ta, an fitan mata da jini. A lokacin ne ya bazama dan neman ramuwa akan hakan, shi ma kuma sai ya rasa ransa. Bayan ya binne shi ne a wata makabarta, ya yi matuƙar takaici na mutuwar tasa. Ya fara tunanin me zai faru a gaba. Muna neman wannan abin ne a gurinka, ko kuma mu tafi da kai. Dakata! Muna so mu kai shi can a raye.
Mu je mu duba mu gani. Ko za ka gane wane ne shi?
Ni ma ban san shi ba. Ga dukkan alamu ya wahala, watakila ma ya mutu. Ki duba ki gani sosai. Ina tunanin lokaci mai tsaho ko na san mai irin kama da shi.
Me ya binne a cikin wannan ramin ne? Ko me laifi ne ya binne a gurin?
Wannan kuma wani littafi ne? Rubutun halitta.
Da rai? Da ransa! Yana neman gudu.
Kin gan shi nan, shine mutumin da muka samu jiya. Ki duba, mai taurin kai.
Yayi, kana buƙatar ka tsere ne?
Wace ce ke? Me kike nufi da ni?
Ka zo nan ne sakamakon cutar da aka yi maka.
Ni ban amince ba. Ka rage magana ka, Barbarians.
Me haɗinka da wannan littafi?
Barbarians, kana so ka rayu? Ka gaya mana gaskiyar magana. A'a!
Dakata!
Dole ka ƙi amincewa da kowa. Sunana Liyo, ni ce mai mulkan wannan masarauta. Za mu taimaka maka akan shedanu. Dole mu baka kariya daga wa'innan mutane, ba don komai ba su suna son jinin al'umma ne. Idan har ka amince ka bi ni, za na baka kariya fiye da tunaninka. Ka bani haɗin kai, ni kuma na taimaka maka. Wannan gidana ne. Mun daɗe muna rayuwa a nan ba tare da shaiɗanun mutane sun sani ba. Duk abin da za mu yi muna yin sani a cikin sirri, shi yasa gidana ma ya tsira. Ina da yara 600,636 duk a ƙarƙashina suke kula da duk abin da nake yi. Ƙwarai da gaske wannan gidan nawa ya tsaru. A koda yaushe ina lura da abin da ke cikin gidan nan, shige da fice, saboda gudun masu kawo tsegumi. Idan har ka amince, za ka zama ɗaya daga cikin dakarun da ke cikin wannan gida. Amma ba na so ka zama ɗaya daga cikin masu kawo mana matsala a cikin wannan gida.
Kina nufin ba son tashin hankali?
Eh, ina so mu tsira da ranmu. Akwai lokacin da zai zama mun samu nasara, ba na tunanin komai. Ina murna da zuwanka nan wurin. Ina za ka ne? Ka dakata, ina so na baka gudunmawa. Ban so ka zaƙe wa mutanen nan. Ka zauna a wannan gidan nawa.
Ba zan amince da haka ba. Mun ma bai zama dole a gare ka ba ka amince da abin da muka ce maka ba.
Taimakonka nake so na yi. Ba ina nufin zan yi komai a kanka ba ne ko zan sarrafa ka ba ne. Ina buƙatar kawai na gaya za a yi na taimaka maka. Ya kamata ka tsaya ka fuskance ni, sannan kuma ka gaya min me sunanka. Idan har ka zaɓi ka tafi, Aaron. Ba na tunanin matsala a kanka, amma ina so ka kiyaye daga sharrin mutanen nan. Ka zama mutum na ɗaya wanda zai kafa a kansu.
Wannan abin da ka gani shaida ne na ƙyallar kafanin abokananmu.
Duk sun mutu ne sakamakon gwagwarmaya a gurin wa'innan mugayen mashaya jini. Aikinsu kenan kawai.
Wa'annan ba tare muke, abokanan aiki ne. Akwai irinsu da yawa a wannan gida, duk suna ƙarƙashin jagorancin sarauniya. Wannan shine ɗakin makamai masu tarihi. Sai wanda ka zaɓa, ka duba ka gani a cikinsu wanne ne yi maka.
Kowanne za ka ɗauka a cikin wa'innan makaman, za ka ga tambarin shaidar masarauta tamu a jiki.
Sai ina. Ka duba dai cikin gurin mana mai sauri wanda za ka iya riƙewa, sannan kuma zai fi daɗin sarrafawa a gurin.